Ehe, kun zo da akwatunan ku mai kyau da kayan ku masu kyau domin ba ku tikitin jirgi ko?
To mun sace kuɗaɗen ƙasar har ta kai ta kawo hanyoyi ba su da kyau, kuma gashi babu tsaro. Ka kuwa dole mu zo mai amfani da jiragen sama.
Kuma shine ko kunya baka ji ka zo ka karɓi tikitin jirgin da ya fi albashi na wata 2 don kawai tafiya da zaka yi na awa 1 ko?
Sosai ma kuwa, kun babu yadda ka iya ba, wani lokacin ma har mu fara sabawa.
Alhaji kenan. To yanzu bana fara dandanan iska nuna cewa akwai wata ƙwarewa ta musamman a aikina.
Duk da cewa mun san barazanar iska ce, ai ko sunana zaka ɗan rubuta shi kenan ka danna print.
Wato dai kun fi mu komai a duniya.
Har ƴaƴanmu ma sun fi ku.
A lahira kuma fa Alhaji?
Idan ba ku kiyaye cin hanci da hasada ba, to ina gani ma ko a lahirar mu san wanda za su riga zama a kujerar first class ɗin zuwa jahannama ba.
Ku yi haƙuri ku da yafe mana a can tunda ku kun samu a nan.
Ba mu yi alkawari ba.
Alhaji, akwatin ka fa yayi jirgi nauyi, saboda haka ko zaka ciri wasu daga cikin kayan da ke ciki sai ka saka a cikin akwatinka na hannu wanda shi ma duk a cikin jirgin zai tafi.
Idan dai har zaka bani tikiti ni ai ba abin da ba zan yi ba.
Kai din banza ka ki saurare na?
Ni din banza nake sauraron ka.
A lokaci ya wuce da minti 1, saboda haka Alhaji ba za ka samu damar hawa wannan jirgin ba, sai dai ka jira sati na gaba.
Kuma yanzu komai na yi ba za ka bani hau jirgin nan ba?
Ai hana ko masu kuɗi hawa jirgi shine yafi mun komai daɗi a rayuwa.
Babu komai. Mu kuma za mu ci gaba da sata duka kuɗaɗenku na ƙasar nan. Sai jikokinku sun yi talauci ba za su samu komai ya rage ba, ba abin da zai rage musu.